To masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin na Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare kan yi duba kuma su kawo muku masana domin tattauna muhawara, musamman ma abin da ya shafi mata da danginsu. Mukan kama da abin da ya shafi zamantakewa, auratayya, har ma da soyayya. Mukan dubo ɓangaren tarbiyya domin shine jagoran zamantakewa a cikin gida insha Allah. Har wa yau mukan kawo masana ne kamar da muka ce muku fitattu, kuma mai zurfin tunani dangane da maudu'in da za mu tattauna domin zuwa muku da shi, kuma har in Allah ya yarda mu gano ina ne bakin zaren take. Suna dai kamar kullum Nazifa Idris Lanki, nake farin cikin kasancewa tare da ku daga yanzu har zuwa sa'ilin da za mu yi sallama da ku masu kallon mu. Kamar da muka saba a kullum mukan kawo muku maudu'ai, kuma maudu'in da za mu duba yau, za mu duba ne rayuwar 'ya'ya mata a cikin jami'a. Shin rayuwar take kasancewa? Insha Allahu za mu tattauna ne tare da baƙuwarmu na yau wadda muka yi dako, kuma matashiya ce kuma 'yar jami'a ce. Malama Halima, barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai.
Da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, kun dai ga wadda za mu tattauna tare ita, babban bakon namu, sunan ta Halima Zakar Bala, kuma insha Allahu tare za mu dora. Kada ku mun nesa kusa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kun dai ji maudu'in namu. Kafin mu tafi dan hutu na ɗan takaitaccen lokaci, za mu duba rayuwa musamman na 'ya'ya mata a cikin jami'a. Shin ya irin wannan rayuwar take kasancewa da su bayan mun yi iya bakin ƙoƙarin mu, kuma muna ga Allah subhanahu wataala gurin Allah ya taimake mu gurin tarbiyyar su da sauransu? Shin idan suka tafi jami'a, ya rayuwar take kasancewa tare da su? A matsayin mu na iyaye, shin idan mun tura su can jami'a shikenan, koko muna da hakki, akwai alhakin su har ila yau da ya kamata mu ringa waiwaya, muna bibiya, muna duban al'amarin su? Ba zama ya kamata mu yi kawai a cikin gida ba, kamata ya yi mu ringa bibiya, muna dudduba al'amuran su, inda kwai wanda aka sani cikin makaranta wanda ake kiransu guidance. Idan babu, Allah ne ke maka kiwar kayanka kamar yadda dama muka sani. To yana da kyau lokaci zuwa lokaci, in ma mama, in ma baba, in ma kuma tsufa ya kama su ko ba su da dama, a samu wani dan uwa musamman na jini wanda ya kamata yana ranga dubawa, ana bibiya, kuma ana kiransu lokaci zuwa lokaci, ake na jin ina kike, me kike ciki, yaya ake ciki, menene matsalanki, a'a ga matsala, in babu nan, in babu, in ba mu da shi, sai mu ringa ba su maganganu masu daɗi, mu gaya musu su yi haƙuri, bayan wuya insha Allah sai daɗi. Abin da ya kamata mu ringa yi kenan, domin ana tafkawa, ana kwaɓawa, ana yin kurakurai da dama, musamman 'ya'ya mata. Saboda shi a kullum akwai da yaushe idan mata kama, in aka kwaɓe din, aka kwakwaɓa abin da za a kwaɓa, in ka tutsa yaro din, shi saurayi, in ka tatsa matashi, sai ka ji ya ce ni ba zuwa ne na janyo ta ba, a ita da kanta ta biyo ni, shin ya za a ce kuma ni din ne da sauransu? Ko da din yana da laifi, amma kullum furucin su shine ba mu muka kira su ba, ai su suka biyo mu. Wannan al'amari abu ne na dubawa kuma abu ne na tashin hankali. Amma shin mu iyayen muna iya bakin ƙoƙarinmu, muna sauke haƙoƙinmu? Akwai sau da yawa lokacin da za ga an tura 'ya'ya makaranta, amma ko da abincin da za su ci ba a ba su ba. In kuma an ba su abincin, kuɗin makarantar ma wasu da dama su suke kai kansu, ko wasu samarin su suke ɗaukan nauyinsu su kai su makaranta. To wanda ya ɗauki nauyi a matsayinka na uwa, a matsayinki na uwa, a matsayinka na uba, ka sake ma wani nauyin diyarka, to ai ba dole ba sai ka bibiyi shin me ke faruwa. Mafi yawanci abin da ke faruwa, za a yi musu hidima, ba kowa ba ne zai zage yau yi hidima, musamman matasa, su yi hidima yau, su yi hidima gobe, sannan wai a ce haka kawai suna kallon ɗiyar kasan bari. Yana da kyau idan ba za a iya ba, babu wadda Allah ya halitta da bai tsara masa yadda tsarin rayuwarsa zai kasance ba. Mu dai muna ƙoƙari ne irin namu, don yaran su da yawa za su karanta abin da ka karanta daban, abin da Allah zai zo ya fito maka da shi daban. Domin me? Domin wannan tsari ta Ubangiji yana nan a hannunsa. Mu dai muna iya bakin yammu ba ne, amma kira ne ke yi ga iyaye, musamman mata, musamman mu mata, mu kula sosai, mu hankalta, mu san cewa sake 'ya'yanmu da muka yi suka tafi makaranta, idan baki ƙoƙari kin kira ta da safe ba, to duk yadda za a yi yamma tana yi ki ƙoƙari ki kira. In yamma ta ki kira, Idan lokacin bacci da ta saba yi, ki kuma kira a wannan lokacin domin ki tabbatar da cewa ta yi wannan baccin, saboda rashin yin haka ɗin babban matsala ne. Muna tare da 'yar makaranta, kamar yadda na ce, kuma a ɗaliba a daidai wannan lokaci, wadda za mu yi ƙoƙari mu ji ta bakinta. Shin matashiya kike kuma ɗaliba ce, amma ta a Jami'ar Maryam Abacha da ke nan Niger Republic, wanda kike karanta abin da ya shafi maganar fannin shari'a, wadda ake kiranta law ko? Ya kike ganin 'yan uwanki matasa, musamman 'yan mata, yake kasancewa a makarantu, musamman a irin wannan lokaci da ake ciki, duba da cewa iyaye suna bakin ƙoƙarin su kici su kisha don ganin cewa an samu ingantaccen rayuwa na ku, a ga rayuwanku ya inganta? Shin ya kike ganin al'amura yadda suke faruwa?
Da farko dai, assalamu alaikum masu kallon mu.
Na'am.
Kuma na gode sosai da wannan tambaya da kai min. So makaranta dai wuri ne mai girma, kamar dai wani sabon rayuwa ne ga mu bar gida sannan mu je makaranta. Kuma sannan abin da ke ranka shine in ka je can, kai iya bakin ƙoƙarinka ka sa iyayenka farin ciki da dukkanin wahalan da suka yi, ka je can ka yi karatu and then you make them proud. But then maganan ya kasu daban-daban, saboda me? Wasu originally daga gida sun je ba su, they are not serious, irin karatun ma ba a rayuwarsu yake ba. Za su je ne kawai su je makaranta su ga inda ake yi, su ma a yi da su kawai dai a yi a gama a tafi, in sun samu certificate kenan. Wasu kuma suna zuwa ne a in maybe akwai wanda iyayensu suke sa musu course, su za su ba su abin da za su je su karanta, maybe ba niyyar su ba ne, ba abin da suke so su yi ba ne. Muna da su da yawa a makarantar mu, hatta a department ina wasu da yawa da za su ce sun zo karanta law ne kawai ma iyayensu. So ba wai su suke so ba, kawai za su yi ne dai, ko sun ci ko ba su ci ba, kawai sai su tafi su wuce abin su, su ce za su ba ma iyayensu certificate, shikenan. So wannan ma it's very important. Da yawa matasu mu irin wa'annan wanda abin ke shafan su, an fi so ku je ku karanta abin da kuke so. In har abin da ɗaya ke so ne, zai je kuma zai yi concentrate kuma ya karanta sosai.
Zai jajirce.
Exactly, zai jajirce sosai sannan ya karanta. Kuma ta ɓangaren nan akwai kuma peer pressure. You choose your friends, abokananka. Dole ka yi hankali ka san da wa kake tare, saboda makaranta is a very big place, wuri ne mai girma sosai. Ba za ka san wanda ke son ka tsakani da Allah ba, kuma ba za ka san wanda kawai yana son ka ne don ya taya ka ku ɓata rayuwanka tare da shi ba. So peer pressure yana ɗaya daga cikin abubuwa sosai da ke ɓata rayuwar matasa sosai a makaranta, saboda ai yau na ga ƙawana tana wannan, maybe ta fita, ni ma bari in bi ta in fita. To ta fita yau, ke ma kin fita gobe, kun bi ta tare. The next thing kawai ki da kanki ma za ki ringa fita. To kin ga ita ta nuna miki wannan hanyar da za ki na ringa fita, kina fita, kina fita. Sannan kuma bayan wannan akwai kuma samari makaranta, which is very obvious. Yawancin 'yan makaranta dole kana cikin relationship one way or the other. So kuma in ba wai ka yi addu'a ba ne ka je ka samu ba na gari ba, ai zai ce an kuma kamar inda kika ce, maybe wa'ansu wanda ba a kula da su a gida haka sosai, so su zo makaranta, namiji na ba su kuɗi, yau shine wannan, har to the extent ma shi yake biya miki school fees. So kin ga sai abin da ya faɗa miki ki kenan. Duk abin in ya ce zo nan, zai dole za ki tafi, saboda in ki san in biki je ba yana bakin school fees ɗinki, in biki je ba ya daina baki wannan kuɗin kenan. So duka wa'annan suna cikin abubuwa da yawa da ma wa'anda ba a iya faɗi, saboda it's very broad and ba komai za a faɗi ba. Yana cikin abubuwa da yawa da yake sa matasu in sun je makaranta wasu lokacin ba su yin abin da aka kai su, ko kuma ba a samun abin da ake so daga wurinsu.
Duba da cewa a wannan gaba cewa kina ɗaya daga cikin waɗanda kuke kallon irin waɗannan al'amura suke faruwa, mai yiwuwa akwai wani lokaci da kukan ware, duba da cewa ana tare ko ana department ɗaya ko ana tare dai.
Group of friends.
Yawwa, to ba ku irin zama ana yin irin karatun nan da ake, wanda ake kira group reading, ko a zauna a samu wani lokaci haka a ziyarci juna, a zauna a ba wa juna shawarwari, wadda da ire-iren haka din akan kira shi a makarantar kwana ta sakandare, irin kamar ana kiran shi MSS da sauransu, ku zauna dai a irin yi nasiha yau da sauransu ne akan fita. To yaya kuke kallon irin waɗannan al'amura Tunda ana ganin cewa yanzu kowa ya kwaci kansa, wuri ne wadda kowa zai sake rayuwansa. Wasu ɗin ma ba su zama cikin makaranta, ko da an kai su makarantar, ko da iyayen sun yi ƙoƙarin sun ɗauke sun kai su sun ajiye su cikin makaranta, suna iya yiwuwa iya baban na juyawa da mamar, in Allah da ita ma ta ɗauki nata jakan ta juya ta yi wani wurin. Shin waɗannan masu irin matsalolin, ta yaya kuke ƙoƙari domin ku ganin cewa an daidaita sun dawo kan hanya?
Okay. So makaranta dai wuri ne da kowa in ya zo yana da 'yancin kanshi, kamar yadda kika ce, and ba kowa za ka ce me yayi abu yayi ba. Ba ka iya forcing mutum abu akan mutum, sai kawai kai iya bakin ƙoƙarinka.
Shawarwari?
Exactly, shawarwari. In kuma sun ɗauka to maganar group reading, sosai ana group reading, saboda muna kiran shi group reading kuma ana kiran shi tutorials. Kin ga kamar in an gama makaranta, in an gama classes for the day and kuna so maybe ku ɗan yi refreshing abin da kuka koya, ko kuma kuna so ku san more abin da aka koya muku, then za mu zo mu samu senior ɗin mu kenan, wanda yake gaba da mu a aji. Za mu mishi magana mu ce, da Allah wani su zo kaza, muna so da Allah ka koya mana wannan. Zai ba mu lokaci, mu da lokacin shi za mu yi amfani, saboda shi zai koya mana. So in ya gama, sannan mu ma karan kanmu muna yin group reading a tsakaninmu. In mun gama yin wannan, za mu zo mu yi group reading and then za mu tattauna, wanda bai sani ba a faɗi. A cikin wannan karatun akwai wanda suke passing exams, akwai wanda in aka yi karatu a wurin sun ɗauka kenan, ba za su je su ƙara karanta wani littafi ba. So kin ga wannan yana da advantage sosai. Sannan kuma akwai self awareness program. Kin ga shi wannan za mu ware rana ɗaya ne, kowa ya zo, akan faɗi irin problems da kuma yadda za a yi solving. A yayin da mu muna law student, kuma muna cikin waɗanda suke so irin a gyara abubuwa, change makers da sauransu. So muna iya bakin ƙoƙarin mu mu ga cewa we solve the differences, ko kuma in dai akwai wani matsala ko wani abu tsakanin mu, mu solving, a ba da shawarwari. Duka irin wannan muna iya bakin ƙoƙarin mu mu ga cewa mai kuma masha Allah da irin wa'annan abubuwan yawanci mun samu canji sosai sosai a irin wa'annan abubuwan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Duba da cewa lokaci ne yadda zama iyaye duk yadda za su yi ƙoƙarin su, kowa ya san yadda ƙasa ta zama, ba ƙasar Najeriya kaɗai ba, ƙasashe da dama an fada cikin wannan matsala irin ta economic da sauransu. Ya kuke ganin ya kamata a yi ƙoƙari ku ringa manage, ku ringa tausaya ma iyaye, duba da cewa karatu ɗin ya zama wajibi, dan abin da za a ci a sha in aka bayar a ringa haƙuri da shi? Shin ya kuke kallon irin waɗannan abubuwa ne, musamman ku a matsayin ku na 'yan makaranta?
Sosai sosai, that's a very challenging one. Kuma duba da yanayin economic instability da muke ciki a yanzu ga, dole ne mu karan kanmu mu yi ma kanmu karatu, mu san cewa iyayenmu fa suna wahala. An duba da yanayin da ake ciki, dole mu yi ƙoƙari mu yi reducing ma kanmu cost da kuma su ma yanda abubuwa ke tafiya. Maybe da everyday kin shiga school kina kashe 1000, then yanzu dole ki minimize da 500, if possible 200, if possible ma kai ki kashe duka dai, saboda ya zamana cewa eh, an yi minimizing cost, kuma ke ma biki damu iyayenki sosai ba, tunda yawanci gida yanzu ga baki kaɗai ba ne, su ma ko da ma ke kaɗai ne, su ma suna da nasu problem inda za su so su yi solving. And kuma one very important thing shine business. Mu 'yan makaranta ba a raba mu da business. Ko ya ne, idan at least kina da sana'an yi kuma kina da abun da kike yi na karan kanki, you would make a very good impact. Za ki rage ma kanki, sannan kuma har ma ki samu abin da za ki ba ma iyayenki, saboda it's not always on our parents su ba mu, su ba mu, su ba mu. Mu ma
Dan makaranta yakan iya yin kasuwanci?
Eh, sosai, muna iya yi sosai, ana iya kasuwanci. Ai do it depends. Ke kamar ni da nake karanta law ba, our course is very very bulky, kuma yana buƙatan participation da kuma concentration sosai, in the sense da za a ce ai baka da lokacin sana'a ko dai wani abu. So but then it has to be with commitment.
Ha, mun ji daɗin kasancewa tare da ke, amma za mu ɗan baki yanzu ki ɗan sarara. Insha Allah muka dawo za mu ɗora. Masu kallon mu, za mu ɗan je mu ɗan sarara insha Allah. Kada ku nesa kusa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dan je mun tsahirta, mun kuma dawo. Insha Allah za mu dora. Babban bakon mu, Malama Halima Zakar Bala, ko in ce barista, in Allah ya yarda. Mune miki fatan alkhairi, barka da dawowa.
Na gode.
To masu kallon mu, kamar yadda muka dan je kun dai ji yadda muka kwaso zantuttuka, musamman ma akan matasa, 'yan mata matasa wanda suke tare muke tura su jami'a domin su je su nemi na kansu, samu abin dogaro. Duba da cewa duniyar yau ta zamanto ko da kuɗin ka kana buƙatar ilimi, ba za ka iya wasu rayuwa ba sai da ilimi. Ko da ga kuɗin an bar maka ne, idan baka da ilimi sai ka ga gaba ɗaya sun tambaɗe, sun watse. A irin haka ne wasu da kansu, musamman 'ya'ya matan, ba su yin wannan tunanin cewa su iyaye ne a gobe, sai kaga sun zubar da wannan daman da suka samu safi. Sai an tafi an auren, wani lokaci in ba a same ta da daɗi ba, sai ga ana da na sani, da na tsaya ne karatu, a yanzu nake son in koma makaranta. Shi kuma mai gida yana a wannan lokacin yana fama da maganar abin da za a ci ne da maganar 'ya'yan da aka haifa, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya tabbayar da su sun tafi makaranta, sun samu abinci. Ke kuma a lokacin zaki ce ke ma kina son ki koma makaranta. To satar da akan samu matsaloli a zamantakewa, duba da cewa tun daga farko daman da iyaye da damar da Allah ya baka baka yi amfani da shi ba, ka wace kalar da shi. To ba ma son 'ya'yan su zamanto a kullum suna cikin da ana sani ko suna cikin wani irin rayuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya shirya mana da su. Wanda suke kan daidai, Allah ya dora su akan daidai nan. Wanda ba su kan daidai, Allah ya maido su kan daidai, ya sa mu dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kika sani, akwai wani lokaci da dama a jami'a akwai waɗanda za ki ga ana fuskantar wani irin matsala. Matsalar nan shine yarinya kuma wadda budurwa tana son ta karatun, ga karatun tana faman yi, amma sai kaga ko su kuma wanda ake kira lecturer, wani lokaci su za su kunno musu wuta: "Ina son ki, ina son ki." Ko ta yi jarabawan, ta yi so nawa, in dai har bata ansa wannan soyayyen ba, sai ga ana kada ta. Shin ta wannan ɓangaren yaya kika fuskanci irin lamarin, kuma wasu irin dabarbaru ya kamata ku waɗanda kuke makarantar ku tafi da? Domin akwai wani lokaci da karan kanku ku 'yan makaranta ku kuke janyo wa kanku wannan damuwar. Shine ba za ku zauna ku yi karatun ba, wasu ba za su zauna su yi karatun ba, kuma suna son su yi passing exam. Kin ga dole sai ta ɗauke kanta ta kai wa lecturer wanda ake kira. Wani lokaci da gangan ba za ta zo ta yi test ba, ba za ta tsaya a ringa ɗaukan attendance ba. Ta iya, za ta kuma iya yin karatu, amma sai lokacin jarabawa za ta zo. In aka bata carry over, ta fara guje-guje. In kuma ta san carry over, ta kai kanta. A wannan irin gaba, wani irin ya kuke ƙoƙari gurin cewa waɗanda suke da wannan irin ɗabi'un a cikin ku, ku yi ringa ƙoƙari, yaya ƙoƙarin ku yake don ku janyo su su fita daga wannan tsari?
Kamar inda na ce da farko ne, akwai wanda suke zuwa school, they are not serious, kawai dai sun zo ne su yi whiling away time su tafi. So yawanci irin wa'annan abubuwan ya fi samun su. Za su zo ne da will not be serious. Wasu ma har kuɗi suke kaiwa a ce a ba su maki or makamancin da haka da sauransu. Matsalolin yana faruwa daga ɓangare biyu: akwai wanda su suke kai ma kansu lecturers, and then lecturers wasu suke bin su. Ya kamar irin wa'annan yakan faruwa ne da farko ma yanayin dressing ɗinki. In kai you are the type of you are always covered, kullum kina dressing da kyau abinki, da wuya wani lecturer
Wato yin shiri mai kyau yana ƙara taimakawa gurin ganin mutuncin ya mace.
Sosai, kuma suna respecting ɗinki sosai in har kina shiri mai kyau. And then in kowa ki shiri mai kyau, then ke ma za ki accepting abin ga the other way round, saboda you will be addressed the way you dress. In ke inda kika yi dressing, haka mutane za su yi address.
Yadda kika yi shirin ki.
Har yawa.
Wato irin karka sa kaya matsatsu, irin wasu sukan sa skirt ma cibiyar su a waje, rabin jikinsu a waje, ko in sun tsuguna kaga duk bayan su haka ya buɗe yana waje. Sannan kuma a ɗauko wani irin siffan kaya a sa, koko ka ga mace ta yarinya ta sa kaya, amma gaba ɗaya kamar tana tafiya da rariya, babu ninki, babu komai. Wato yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta.
Sosai sosai na ciki. Yau dai department ɗinmu gaskiya ba wai yabo ba, but we are dressing very very well. Muna dressing da kyau kuma.
To ai saboda yanayin kayan ku da kuke sawa, waɗannan gafari a ciki, A ɗauko coat maki na wasu suka ce su iyayenmu suka ce coat, a ɗauko coat a ɗora. Sannan skirt ɗin da zaki ga an sa, zaka ga an sa skirt ce printed one koko babba dai mai faɗi. To ai kuma a ɗauko hijabi a kuma sa koko a yafa gyale. To kin ga ai ka riga da ka kamalu. Akwai waɗanda su ba waɗannan, kin ga ba waɗannan department ɗin suke ba. Akwai kamar ku, kamar su nurses, su doctors, kullum za ki gansu da in corporate wears, in ji bature. To waɗannan tsarin daban, waɗanda dai suke karatu sauran karatun shirin, wato yana da matuƙar amfani. To gaskiya da fatan masu kallon mu sun ji wa'annan shawarwari. Kuma mu iyaye a wannan gaba, mu ɗin da muke sayan kaya, mu muke ba da kaya a ɗinka. In ma ita ta sayi kayanta domin ta ɗanyi kasuwancin da ta samu kuɗi, ya zama miki wajibi a matsayinki na uwa ki duba wani irin kaya ne. In kayan nan bai ba, ranar farko ta ga kin karɓe su, kin ce sai dai ki ba wa kannan, to in Allah da wani karan ba za ta yi wanda za su matse ta ba ko ba za su ɗinki ba. Ni baya ga cewa ma wai da ake cewa ko lecturers ko wani abu sukan kawo wani abun nan, yana da kyau mu ringa duba, saboda sai ka ga yarinya kwana biyu, ko aure ne, ko in ta samu lalurar rashin lafiya, sai ka ji ana cewa shedanu sun shige ta. Wasu din aka tambaye su menene ya kawo shigan ku, suka ji an ce a irin kayan da ta sa ranar ta wuce da sauransu, ko irin wa'annan lallukan nan da ake yi bayan ma lallan ma irin wasu shiga wanda ya kamata. Wajibi ne mu iyaye mu ringa kiyaye, ko da yake a makarantar ba mu tare da su, amma idan dai ka ba ma ɗanka tarbiyya, ni kullum ina magana akan tarbiyya, ka ba shi tarbiyya, ka haɗa, ka nuna mai sanin Allah da annabinsa, ka wannan in dai har ka riga da ka mushi waɗannan abubuwa biyu, ya san Allah, yana da tarbiyya, zai iya mutunta kowa, zai mutunta jama'a, ya san kansa. To ni nakan ce a saki yaro kawai, ka bar shi da ubangijin shi, ka sake shi kawai, ka bar shi duk inda zai tafi, insha Allah tarbiyyar nan zai tasiri. Sannan wannan addini da ike da shi a tattare da shi, insha Allah ba zai lalace ba. Da kwai wani abu kuma da muke wasa da shi sosai, shine maganar sallah. Sai ka ga yaro ya ce wai shi ya gaji, matashiya don ta yi aikin gida, ko ta gama yin abinci, ko ta yi wani dai dan yin wani kujiba kujiba ta cikin gida, sai ka ga kannanta ma na tada ta fa. Wata uwa ba ta don Allah ta gaji, tun da safe take ta aiki. Lokacin duk ɗan da ya saba da sallah, yana da wahala wani abu da zai zo ya gurɓata mai rayuwa. Ko da ya fara karkacewa, insha Allahu sai ya dawo kan hanya, saboda wannan sallah ɗin yana ɗauki abubuwa da dama, yana hana mutum ya zamanto mai alfasha, yana sa ka zamanto natsuwa. Ko da wani abu ne, da zarar an kira sallah zaka tashi kai, insha Allahu zaka ga mutum yana dawowa akan daidai. Yadda ake tunanin wargaje wannan ba a wargazu ba. To yana da kyau mu yi ƙoƙari mu kula da tarbiyyar su. Duk girman ɗa, duk girman ɗa fa, ko da lokacin da zaka ga iyayenka gemun su ya kai ƙasa nan, idan akwai mahaifan suka zo, wallahi ba tsuguna suke ƙasa. To shi yasa har wa yau har wa gobe, duk girman ɗa baya taɓa yin girman da iyayensa za su ga cewa ya musu girma. Mu cire soyayyan da muke musu na bogi, mu so su tsakani da Allah, mu kuma tuna cewa Allah subhanahu wataala sai ya tambaye mu akan kiwon da ibamu. Mu kula da maganar tarbiyyansu. Da farko ka yi ƙoƙari ka cusa musu addini, sannan kada ka yi wasa da maganar ibadansu. Lokaci zuwa lokaci ana kiransu, ana yi musu nasiha: ki ji tsoron Allah, me kike buƙata? Kaza to ba ni da kaza, amma yanzu insha Allah zan yi ƙoƙari in tura miki kaza, ki sa ido ki addu'a, insha Allah wannan karatun da ake wata rana sai labari. Ba wai ma wani zai ce wai yana ma iyayensa, kamar wanda magana kika ce ana ma iyaye, ai so tariya wasu sukan gama hasi bautan ƙasa, sannan kaga a daidai lokacin Allah ya nashi ikon. Shi bai ma mori karatun ba, iyayen ba su mora ba, tunda wani baya amfani da certificate din wani. A irin wannan lokuta din ina kira ga musamman 'ya'ya matasa da su ringa haƙuri, su daina cewa su nema iyayensu ne karatu, su karatun ma kansu, su yi karatun da kishi ma kansu, saboda idan ka wa kanka da kishi, to zai yi wahala ka ce wai ma iyayenka kake yi. Duk fa abin da ka ga ka ɗora a kai, Allah ya ce iya abin da za ka iya yi kenan a wannan lokacin.
Sai kuma ka dage, in ma za ka je ka yi upgrading ne, za ka je masters ɗinka ne, PhD da sauransu, PhD ɗinka, za ka iya ka canza ka ɗora da abin da kake so. Wannan abun is allowed. Saboda haka ba sai ka yi wasa, ka yi wargi, ka ƙi zuwa makaranta, ko kuma aka ajiye ka kai wani wurin, ko shirin da iyayenka ba su san kana yi ba, sai su zo kawai an zo maka visiting, an zo a duba ka. Don ni in zan je dubiya ba sai na faɗi ba. Tsarin da ya kamata kenan.
Sosai.
Kawai ɗan ya ganka.
Sosai. Kuma kin ga so tari da yawa akwai sanda akwai iyayen da in suka kawai tura iyayen yaran su makaranta, ba su duba su. An wanda yake da sosai matsala a mu da muke makaranta, ko da yawanci wasu iyaye maybe za su yi tunanin cewa ai da na kira ta maganan kuɗi ne, ba ni ba ni ba ni kaza. It's not all about money. Akwai kawai duba yaro ma wani abu ne. Ka kira shi, ka bashi magana, na san kana yi, na san kana, ka ci gaba, Allah ya tsare ka, sauransu. Yana da cikin abin da yake riƙe mu da muke makaranta. Ko da baka ba mu kuɗi ba, magana ma wani abu ne sosai sosai. So iyayen da suka tura kawai yaran su su bar su a makaranta, yana daga cikin abin da su ma kawai su ce, "Okay, tunda iyaye na ba su duba ni ba, shikenan, ni ma bari in bi kawai."
Kuma cewa da cewa ganin cewa ai mace uwa ce. Akwai wasu iyayen suna son su yi, amma abin yana fin ƙarfinsu. Ku ringa gaya wa junarku cewa ba tsari ba ne idan kika yi kaza kaza, domin ko babanki ya ce ki je ki karanta kaza, ko mamanki, ai mamanki tana son ki da alkhairi ne. Ai a duniya babu wacce za ta iya cewa inda za a tambaya, kamar yanzu mala'ikar mutuwa ta zo, ya zo in ya ce zai ɗauki ɗanka, za ka ce ai ya ɗauki ka.
Sosai.
To uwa ce kawai za ta iya yin wannan abun. In kuma ma babanki ne ice, ai babanki ya yi miki komai, tunda ta sanadiyan shi ka zo duniya, kuma ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ki kai har irin wannan girman, ya biya miki kuɗin makaranta, nan gaba zai miki aure da sauransu. Kuma ba a gama ba, tsuguni ba ta kare ba, tunda duk sanda mace ta haihu za a kuma yi, a'a kina gidanki ne da wani abu. Shi uba kullum, in ba wanda bai ansa sunansa na uba ba ne, kullum tunaninsa yayansa ba ne. Sanda zai zaga ma ya je gidan ɗayan nasa, babu wanda ya sani. Kuna ringa ba su shawara, idan iyayenku suka ce ku yi kaza, iyaye ba za su taɓa su saka a halaka ba. Akwai waɗanda suke, amma gaskiya yana da wahala, sai waɗanda suke son zuciya. Amma duk abin da iyaye suka ce ka yi, suna ganin cewa wannan ɗin nan shine fi maka alkhairi. Domin akwai ne Hausa da Hausa suke yin karin magana cewa duk inda yaro zai hau sama, ko da ya hau ne da lada, ko da ya hau tsani ne, ba zai iya hango abin da babba ya hango ba. Saboda haka ku ringa ba wa junanku shawara, kuma a yawaita yin addu'a, a yawaita yin addu'a, a yawaita yin ibada, saboda duk wanda Allah ya taimake shi yake ƙoƙarin yin ibada, yake ƙoƙarin kamantawa, yana da wahala kaga ya shiga cikin wani irin yanayi, musamman yanayin da za a ce ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya ba za a yi ba. Kuma waɗanda aka kuke ganin cewa suna samun matsaloli a gurin karatu, idan Allah ya taimake ka kai ka iya, kamar da kuka ce kuna tutorials, kuna kuma Group reading da sauransu, to kamata ya yi ku ringa janyo irin wannan a haɗu gaba ɗaya tsira.
Group reading.
Saboda me? Wani ɗin zaki ga a yanzu bai san me ike yi ba. Wasu ɗin, musamman irin lokacin da muke ciki, shekaru yana yawan yana contributing ma wani kaga yana misbehaving, yana wasu abin da bai dace ba, saboda shekarunsa bai kai ba, ko a'a yanayin yadda inda ya taso. Kin fahimta? Ai akwai, kinsa akwai kiwon falo, akwai kuma wanda ake kiwon sa tsakiyar gida. Kiwon falo su ne zaki ga, Halima, so ta da yawa wanda in suka yi rarrafe ma in za su faɗo matsala ne. Akwai kuma wanda suka yi rarrafen ma duk gwiwoyinsu ya sussuɗe.
Sosai.
Irin da ana an koma ana shafa musu man kaɗanya, ana shafa musu alayyadi, saboda wurin ma kada ya ci gaba da kokewa. To kin ga su ake kira aje ba, akwai aje kwa, akwai aje bo. To ire-iren su za ku jawo, a ringa jawo juna cikin jiki, domin ba za ka ce ka iya komai ba, saboda ita ilimi kogi ce, sai dai kowa ya shiga ya nutso abin da Allah ya hore maka ka iya. To in kai kafi wani anan, za ga Allah ya sa wani ya fi ka anan. To ku ringa zama jakadanmu na alkhairi, wadda za manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da ku ranar alkiyoma.
Kuma iyayenku za su yi alfahari da ku, domin duk wanda ya haifa burinsa shine yau izo i zamanto na gari wanda zai taimake shi, ya kuma kama 'yan uwansa, ya taimaka, ya kuma taimaka ma al'ummar Annabi. Domin kin san akwai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma da kansa yana jawo mana hankali cewa in sadaka za ka yi ma, ka yi ƙoƙari ka fara a gidanka kafin ka tsinduma ka je wani wurin. Saboda haka muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya taimake ku akan abin da kuke kai.
Amin, amin.
Allah kuma ya muku jagora. Masu kallon mu a yau, za mu ɗan je mu ɗan tsahirta, insha Allah muna dawowa za mu zo gaba ta ƙarshe da za mu ba mu junan mu shawarwari, kuma Allah ya sa mu dace. Sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa zagaye ta ƙarshe, zagayen da za mu ba mu junan mu shawarwari mu kuma tuntuɓo wasu batutuwa. Mu muku fatan alkhairi. Mun samu saƙonnai da dama wanda ya shigo mana ta layi wadda kuke tura mana a ko da yaushe. Wasu da dama sun mana barka da sallah, suka ce salam, wato masu gabatar da shirin Mata a Yau, muna jin daɗin yanayin shirye-shiryenku, mu ne muku fatan alkhairi. Wannan sako ne daga Adama Muhammad wadda ta turo mana daga jihar Zamfara. To Adama Muhammad, muna godiya, kuma Allah bar zumunci tsakanin mu da ku. Haka zalika akwai wani sako wanda ya shigo, sunansa Malam Isa Isa Muhammad daga Gombe. Yace salam ma'aikatan gidan talabijin na Kaftan, ina muku fatan alkhairi kuma ina fatan kun yi sallah lafiya. Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen, yana faɗakar da mu, yana kuma ilmantar da mu. Wani sa'in ma idan kuka yi sai muga kamar da ni da mun kuke. To Malam Isa, ba da kai muke ba, maudu'i ce wanda take zuwa kuma tattara akan kowa. Da fatan Allah ya samu dace baki ɗaya. Ya ce ina yi muku fatan alkhairi. Muna godiya, Malam Isa. Sai wannan sako da zamu karanta ta ƙarshe, sako ne na Ibrahim daga jihar Niger, ya ce daga Kwantagora, ni mai sauraron, ni mai kallon ku ne da sauraron ku a koda yaushe, kuma ina yi muku fatan alkhairi. Muna fatan a ci gaba da ɗora wannan shiri a koda yaushe, a kuma janyo hankalin mata a kan abin da ya shafi zamantakewa. Muna jin daɗi, kuma Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. To amin, mun gode ƙwarai da gaske. Za mu ɗauki wa'annan saƙonni guda uku ne insha Allah. Idan za mu ɗora a shirinmu na gaba, za mu tumɓuko sauran Allah da mu bayyana su, domin ku muke yi. Idan ba kwa nan masu kallon mu, ba za mu kasance a nan ba, domin ba za mu iya kallon kanmu ba mu kaɗai. Mu ne muku fatan alkhairi, muna fatan Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku a ko da yaushe. To Malama Halima, barkamu da dawowa. Mun zo gaba ta ƙarshe, gaba wanda muke ba da wa juna shawarwari a kuma baje a duba cikin yadda muka fafata har aka kawo zuwa yau. Shawarwari gare ku matasa a makaranta, kamar yadda muka ta baku tun ɗazu, shine a kula, a sa ido, a kuma yi duba na tsanake. Idan mutum ya ga cewa bai fahimci abin da lecturer yake faɗi masa ba, sai ya ƙoƙari ya samu lokaci a zauna, ko kuma a cikin hall ɗin da ake koyar da karatu sai kai tambaya. Kuma na san insha Allahu kuɗi ake biya, ko da wadda ake cewa ana ba su scholarship ne, kana da dama, lecturer zaka ga da kanshi yake tambaya ma, me kake, menene ba ku gane ba, a yi bayani, ba sai an ce wani aje a keɓe ba ko ka fita da sauransu. To wannan irin yanayi yakan jefa wasu su shiga cikin musifu da dama, saboda baka tambaya balle ka sani. A kuma zama masu ibada duk inda ake, kamar yadda muke faɗi, a kuma dage a yi karatun bil haƙƙi da gaskiya, domin akwai wani lokaci idan ka cika karatun ma kakan samu tsana a gurin yan uwanka, musamman waɗanda ba su sanyi. Ke kin cika karatu ko ke kin cika sallah, ki zo mu yi, muna jiran ki. Kada ka damu da irin waɗanda suke magana akan wannan. Kai abin da ya kamata ka damu da kai shine tarbiyyar da aka ɗora ka da kai, kuma abin da ka zo yi. Ke kuma wani irin shawarar zaki ba wa iyaye, duba da cewa domin kin ce akwai wasu matsatsalu, wasu iyayen ba su duba 'ya'yansu kamar a makaranta haka, ba suna yawan kiransu. Wani lokacin kuma wasu yaran ma in sun kira iyayen ba su na ɗauka, saboda suna ganin cewa idan muka ɗau waya yanzu za ta fara cewa ina son kaza, ina son kaza. To wani irin shawarwari kuma za ki ba mu?
To, shawarin da zan ba wa iyayenmu shine, duk da mun san cewa ana ƙoƙari sosai sosai, amma muna so ku ƙara himma wurin duba mu a makaranta. Muna son sosai in muka san cewa muna makaranta, sannan ana lura da mu, ana duba mu, to ba physically ba, a waya a kira mu, ya kuke, ya akwai kuma waɗanda suke sa supervising Ake kiransu, is it supervisors, wanda dai suke duba yara a makaranta.
Irin guidance.
Yawwa, thank you, guidance. Wanda suke duba yara a makaranta. So irin sosai ma suna taimakawa, suna irin zama kamar iyaye masu duba ka a makaranta. So su ma sosai suna taimakawa. Sannan kuma a ci gaba da haƙuri da mu, wasu 'yan makaranta sosai da
Tambaye tambaye, irin kana ganin baka gama da wannan ba, ana fama da na gida, sai ka ji kawai an lafto ma kira, ko kana zaune sai ka ga ɗaram, sai ka ɗauka ko wani alert ne, alert ce ta kuɗi ne da aka samu. A kana duba sai ka gani shinkafa na ya ƙare, wake na ya ƙare, man gyaɗan ma da ya rage in aka kai gobe Allah da zai ƙare zuwa jibi, sannan bayan da kuɗin mota ta zuwa lecture. To kaga yau da gobe da duk ta haƙuri da irin waɗannan lissafin.
Dole sai kun yi haƙuri da mu sosai. Mun san kuna ƙoƙari, amma dole ku za mu tambaya, saboda in ba mu tambaye ku ba yanzu, irin su ne wa'annan kuma kin in maybe suka tambayi iyaye, iyaye suka ce ba su da shi, ba su ba su ba, ko da a lokacin babu magana mai daɗi kuka yi mana, at least za mu understanding. But then wasu suka hantare mu, ba mu da shi, ki je ki nema. To daga nan su kuma sai su shiga wani yanayi
daban. A rasa ina za a je a nemo din.
Ne kuma in ka samu kuma peer group mara kyau, su je su nuna maka wani hanya daban, ko kuma kana da boyfriend ko dai wani relationship haka ne.
Saurayi.
Exactly.
Daga nan kenan dai barakan
Yawa, daga nan kuma yake farawa. In ya zo shi yake baka kuɗi. Wasu masu zo har ba su jin maganar iyayensu, wasu masu zo ko da ka kira ni, iyaye ma sun kira ko ba su kira ba, duka wannan bai dame su ba. So wannan ma yana da muhimmanci sosai sosai. Kuma da ƙarshe muna godiya sosai da irin ƙoƙari da kuke mana. Mun san cewa things are not easy, but still kuna ƙoƙari saboda dai ku ga cewa rayuwar mu yayi kyau. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da yin da muke yi saboda mu yi mu sa ku farin ciki and then we make you proud.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan shawarwari da kika ba mu baki ɗaya. A ƙarshe da irin godiya, muna godiya, Allah mai daki gida lafiya.
Amin.
To masu kallon mu, kamar yadda muka faɗi, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta fara tun daga farko, rayuwar 'ya'ya mata musamman ma a jami'a a yau shine mawdu'in namu. Muka tattauna kuma muka dubo bangarori da dama, muka dubo fannin 'ya'yan, muka dubo fannin kanmu mu iyaye, muka kuma muka dubo fannin lakcarori wanda suke koyar da su a makarantu, har muka kawo zuwa wannan gaba wadda mun tattauna kowane ɓangare, mun duba a tsanake muka gani. Allah isa wadda abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, kuma ya ba mu ikon katanta, kuma Allah ya shirya mana da zuri'a. Allah shi ya ba mu su, Allah ya iya mana, kada ya bar mu da iyawar mu a kansu da mu baki ɗaya. Kuma Allah ya sa su zamanto wato jakadai na alkhairi wanda su taimake mu, su taimaki al'umma ko da bayan ba mu. Allah ya sa mu yi alfahari da su duniyar mu da lahira. Sai mun yi haƙuri kamar yadda muka faɗi, sai mun daure, sai mun jajirce, sannan in Allah yadda za mu cin magaci. Idan ba a jajirce ba, ba kuma a daure ba, to zai yi wahala a samu a cin magaci. Iyaye, kada mu manta, bayan 'ya'ya sun bar gida mu ringa bibiyan su, muna jinya suke, muna kuma ƙoƙari ko da su ɗaya ne a ringa sa wani yana dubawa, saboda ka saki mutum ka bar shi, wani lokaci sai an yi wata 3, wani lokaci a ɗan ukun mata gota da ƙyar ake yin wata 2 da ɗori, sai dai su tare da idan makaranta ce irin ta private wadda ake biyan kuɗi. Wani lokaci ma ta ga yaron baka san wani irin rayuwa yake yi ba. So tari da yawa, kamar yadda ita Halima ta faɗi, za ga yaro ya kira ka ya ce ba kaza, to ni ya kike son in yi, ya kike son in yi, ai ni ma ba ni da shi. In da kika ga cewa za ki iya haƙuri, ki je ki haƙuri. In ba za ki iya haƙuri ba, to sai ki dawo gida ki zo mu haɗa kafa don mu zauna. Don mun iya waɗannan kalaman, musamman idan ranmu yana ɓace, ko su iyayen nasu ba su yi mana yadda muke so ba, ko kuma ba za mu iya tambayan su ba. Ko da yaya ranki zai yi, mu yi ƙoƙari mu ringa kyautata kalamai a duk sanda suka kira mu, ko da ba mu da shi ko muna cikin wani yanayi. Dama mu iyaye mata, Allah ya mana haƙuri, Allah ya mana juriya kamar yadda na ce. Saboda haka mu ci gaba da jurewa. Ga iyayen goyon namu, ya zama wajibi ku taimaka ku tallafa a kalli 'ya'ya mata da suke makaranta su tare. Nakan yi alfahari da musamman iyaye maza wanda suke kula da 'ya'ya mata sosai, saboda sun fi shiga haɗari. In ba yanzu ba, wani ɗan kin san shi lafiya lau kika bar yarki, to kin batta da yunwa, kin batta a cikin wani matsatsalu, tana zaman zamanta, an kawo mata Coke kyauta, an saka mata magani a ciki, ta sha ta yi bacci, ko ta fara gobe ma ta sha, mai kasa min ne a ciki, Ka bani, na fa ji daɗi ne bacci, to bari in ƙara, bari gobe in ka miki. Gobe ma an kawo mata, an sa mata abu ta sha. A hankali a hankali, daga zuwa makaranta an koya ma ɗiyarki shaye-shaye baki sani ba. Wasu ma ƙawaye matan su suke yi da sauran abubuwa na fasadi wanda ake. Ya zama wajibi, idan ba za ka iya ba, don Allah don Annabi kada a tura 'ya'ya makaranta wanda za a je a bar su da yunwa, ba su iya sayan hand out ba, ba za su iya yin ƙoƙari su yi haƙuri su yi abin da ya kai su ba. Da fatan dukkaninmu mun ƙaru kuma mun ji abin da ya kamata mu ji. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan tare da babban bakonmu na wannan safiya ko wannan rana, zan ce wannan rana wadda ta yi tattaki musamman ta taho domin mu kasance tare da ku. Halima Zakar Bala ɗaliba ce daga Maryam Abacha da ke nan a Niger Republic, wadda yake yanzu da haka ana fama da karatu da sauransu. Mu ne muke fatan alkhairi. Kamar yadda muka ce, sai idan Allah ya sada mu da ku a gobe, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin yan uwa, musamman ma abokan aiki wanda suka yi mana fama da na'ura, Mr. Su Abdulbasit da sauransu, Nazifa Idris Salanke da na jagoranci wannan shirin da ke muku salman fatan alkhairi da fatan za ku zama lafiya. Sai an jima.